Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 24. Tsaye suka tarar da mami gabanta ta riƙe ta, ganin yadda take aman jini. Suna shigowa ta kalle shi, hankali a tashe ta ce, "Adil, zo ka ɗauke ta mu kai ta asibiti." Shi kansa sai da hankalinsa ya tashi, ya dinga kallon ta, ganin how weak she is, yasa ya ƙaraso ya ɗauke ta sannan ya yi waje da ita da sauri. Shegari da sassafe around 8, Anti Khadija ta shigo falon. Zaune ta samu Zara ta zuba tagumi. Kayan jiya ne a jikinta. Ta ƙarasa ta zauna kujerar da ke facing tata tana kallon ta, ganin yadda ta fice daga hayyacinta. Ɗaya ta zama kamar ba ita ba. Fuskarta ta wani irin zugewa, idanunta sun kumbura, har wata ramar tashin hankali ta yi daga jiya zuwa yau. Musamman da ya kasance babu kowa a gidan, dan tun jiya take zaune jiran Abdulsamad ya shigo, amma babu shi, babu alamarsa. Nur kuma tana apartment ɗin Hajiya Babba. Fasawa Anti Khadija sai kuma ta girgiza kanta ta ce, "Zara, Zara." Shiru babu amsa, dan babu alamar ma ta ji shigowarta. Haka ta taso ta dawo inda take, ta zauna sannan ta ɗan jijjiga ta tace, "Zara." Gije ta kalle ta sai kuma ta sauke numfashi ta ce, "Anti." Kallonta Anti Khadija ta yi ganin duk ta birkice kanta ta ce, "Ne haka? Ba cewa ne ki bar damuwa ba?" Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da fingers ɗinta, lokaci ɗaya kuma wani kuka ya taho mata, ta dinga rera shi ba tare da ta ce komai ba. Mintuna 5 kafin Anti Khadija ta ce, "Yanzu kukan zaki ci gaba ko kuma shiri zaki yi mu yi magana?" Kanta Zara ta yi sai kuma ta fara share hawayenta da hannunta ta ce, "Na kasa haƙura ne anti. Zuciyata ta kasa ji nake kamar ba gaske ba, ji nake kamar zuciyata za ta fito daga ƙirjina, ya zan yi anti?" Dafa ta Anti Khadija ta yi sai kuma ta ce, "Dole akwai abin da za mu yi. Ba dai yarinyar ba ta gidan nan ba yanzu?" Gyaɗa mata kai Zara ta yi ta numfasa ta ce, "To ba za mu bari ta dawo ba, ta tafi kenan." Da mamaki Zara ke kallon ta sai kuma ta ce, "Amma anti, ban fahimce ki ba." Dan murmushi Anti Khadija ta yi, cewa ne ba za ta dawo gidan nan ba. Ko ma ina ta tafi ba za mu bari ta dawo ba. Ballantana har ta tare a matsayin kishiyar ki. Kai Zara ta yi ta ce, "Ni dai babu ruwana anti, kada ki saka a yi mata wani abin, babu ruwana wallahi." Baki Anti Khadija ta yi ta miƙe tsaye tana kallon ta ta ce, "Ke daɗi na da ke ba a iya miki. Ina ƙoƙarin in yi abin da zai taimake ki amma ke ba kya gani. To sai me idan an yi mata asirin? Ke dai burin ki ta rabu da mijinki ba?" Tashi ita ma Zara ta yi tana kallon ta girgiza kanta ta ce, "Ni ba ina nufin a cutar da ita ba ne, kawai dai bana son ta zauna a matsayin kishiyata, amma wallahi ba zan iya saka hannu cikin sake cutar da ita ba." Ta yi ta ce, "To ai sai ki yi ta yi, kina nan kuwa za ta raba ki da gidan da kike taƙama da shi." Tura baki Zara ta yi tana kallon wani wajen ta ce, "Ni babu ruwana." Khadija bata sake sauraron ta ba, ta ƙarasa ta ɗauki jakarta inda ta ajiye ta yi waje fu. Da ta ga ta fita sannan ta koma ta zauna kan sofa ta fashe da kuka. Ita sam ba ta da niyyar sake cutar da Nana, amma ba za ta iya zama da ita a matsayin kishiya ba. Nan zaune tana kuka aka buɗe falon, ta ɗago kanta da sauri ganin wanda ya shigo sanye yake da kayansa na jiya sai dai babu babbar dinga kallon sa ganin yadda ya fita hayyacinsa. Kallo ɗaya ya mata ya nufi sama da sauri. Ta bi shi da idanu sai kuma ta tashi ta bayansa da sauri. Sai ta same shi a tsakiyar ɗakinsa, ya zare rigar jikinsa sai fara singlet a jikinsa. A hankali ta saki ƙofar tana kallon ta. Ƙarasa gabansa murya a sunye ta ce, "Doctor." Kallonta ya sai kuma ya ce, "Na'am." Ƙoƙarin magana take amma ta kasa. Sai rawa bakinta yake, ya ɗan kalle ta sai kuma ya ce, "I want to take shower." Gyaɗa masa kai ta yi, hawaye na biyo kuncinta, ya nufi toilet ba tare da ya sake kallon ta ba. Da idanu Zara ta bi shi, sai kuma ta zauna kan kujerar da ke ɗakin. Lokaci ɗaya ta haɗa kanta da gwiwa ta fashe da kuka. Tana nan zaune har bayan mintuna 20 ya fito daga toilet ɗin yana goge kansa da towel. Ya kalle ta sau ɗaya sai kuma ya nufi wajen dresser tashi. Cikin 'yan mintuna ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, t-shirt fara da jeans blue. Gyara zaman sumar kansa sai sheƙi take. Turaren Arabian Oud ya fesa sannan ya ɗauki wayarsa yana shirin fita. Zara na ganin haka ta miƙe da sauri, bakinta na rawa ta ce, "Doctor." Cak ya tsaya lokaci ɗaya kuma ya juyo yana kallon ta. Sunkuyar da kanta ta yi ganin yadda fuskarsa take babu alamar walwala. Ya gyara tsayuwarsa yana kallon ta sosai ya ce, "Ina ji." A sanye ta ce, "Daman I just want to ask you ne." Gyaɗa mata kai ya ce, "Mm." Ta ɗan numfasa tana ƙoƙarin riƙe kukanta ta ce, "Wai da gaske ka auri Nana?" "I," ya bata amsa kai tsaye. Durƙushewa Zara ta yi a wajen ta haɗa hannayenta duka biyun alamar roƙo ta ce, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Kada ka aure ta doctor, ka rufa min asiri, wallahi ba zan iya zama da Nana a matsayin kishiya ba, ba zan iya ba doctor. Na san ba ka son ta, na san dole aka maka, ba yin kanka ba ne." Banda kallonta babu abin da Abdulsamad ke yi, sam babu alamar damuwa akan fuskarsa.
Ya yi mata alama da tashi, babu musu ta miƙe tana kuka har sannan furzar da numfashi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri." Ya yi maganar yana juyawa. Ganin ya fice daga ɗakin yasa Zara sake fashewa da wani kukan. Lokaci ɗaya kuma ta bayansa da gudu. A falon ta same shi yana shirin fita, cikin kuka ta ce, "Kana nufin zaka zauna da ita? Zaka haɗa zuri'a da ita? Yarinyar da aka tabbatar da bata da tarbiyya? Yarinyar da kowa ya ga hotonta da namiji? Yarinyar da ke bin maza?" Shiru tana girgiza kanta, sai kuma ta tako har gabansa ganin bai ko motsa ba, cikin kuka ta ce, "Kada ka zauna da ita, doctor. Na san baka son ta. Na san wallahi baka son Nana. Dole aka yi maka. Girman Allah ka sake ta. Ka sake ta mu yi komawar mu US. Kada ka ce za ka haɗa zuri'a da lalatacciyar yarinya ka." "Shut up!" Ya daka mata tsawa wadda ta sanya ta firgita. Gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun tashi. Idanunsa sun yi kaɗa sun yi jajir, sai huci yake, rai a ɓace ya ce, "Ina sake ji kin haɗa ta da waɗannan munanan kalaman, zan ɓata miki fiye da tunaninki, Zara. And you know what? Babu wanda ya yi min dole sai na auri Nana. Ni na aure ta saboda raɗin kaina. Kuma kin san me yasa na aure ta?" Kamun kanta ta yi da girgiza masa kai. Ya ƙara taku ɗaya gabanta wanda ya sa suka yi kusa sosai har suka ji numfashin juna, ya ce, "'Cause I love her. Na aure ta ne saboda ina son ta. Ina son Nana kuma ba zan taɓa sakin ta ba. She is my wife." Yayi maganar yana watsa mata wani irin kallo. Girgiza kai Zara ta yi ta riƙe shi a kiɗime ta ce, "A'a wallahi, na san baka son ta. Kawai dai ka faɗa ne, baka son ta wallahi." Ta ƙara maganar tana fashewa da wani irin kuka. Abdulsamad yana kallon ta, can kuma ya janye hannunta daga jikinsa ya juya ya fice daga ɗakin, zuciyarsa a dagule babu daɗi. Zara ta durƙusa a wajen tana kuka kamar ranta zai fita. She just can't believe a ce doctor ya ce yana son Nana. How? Ta girgiza kanta tana tashi zaune ta ce, "A'a, impossible." Ta tashi da sauri ta haye sama. Kai tsaye apartment ɗin Hajiya Babba ya nufa. Ya murɗe handle ɗin, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune ya same suna tattaunawa. Ya ƙarasa ciki ya tsaya gefen kujera ba tare da ya ce komai ba. Papa, ya jikin Ahmad ɗin? Numfasawa yayi kafin ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah, bacci ya ɗauke shi." Papa ya jinjina kansa sai kuma ya shiru. Adda ce ta girgiza kanta tana hawaye ta ce, "Oh ni Maryama, ko ina yarinyar nan ta shiga Allah masani." Sultan ne ya saurin faɗin, "Maybe ai tana wajen wanda aka ga hoton nasu tare." Cikin kuka ta ce, "To ina za mu same shi? Wane ne? Where are the pictures?" Abdulsamad ya yi maganar yana kallon Sultan don shi ne ya ɗauke su. A sanye ya ce, "Suna ɗaki na, bring them." "Okay" kawai ya ce, sannan ya tashi ya fice daga falon. Sannan Hajiya Babba ta ce, "Abdulsamad, a samu a yi reporting wajen 'yan sanda." "Okay" kawai ya ce yana gyara tsayuwarsa. After some minutes Sultan ya dawo falon hannunsa riƙe da envelope ɗin. Ya miƙa masa ya karɓa yana faɗin, "Good job." Shi kawai Sultan ya yi sannan ya koma ya zauna. Papa ya miƙe tsaye yana cewa, "Bari na je na duba shi, we should talk later." "Okay" kawai suka ce sannan ya fita daga falon. Samad ya zauna idanunsa na kan Hajiya Babba ya ce, "Hajiya." "Na'am," ta amsa a sanye. "Ina Safwan yake?" Yayi tambayar fuskarsa a ɗan haɗe. Hajiya Babba ta kalli hanyar sama sai kuma ta ce, "Da dai yana nan bai tafi ba, amma ban sani ba ko ya je gidan wajen Haule. Tunda ita ɗayar yarinya har yanzu ba su kawo ta ba." Miƙewa ya ce, "Okay, bari na je, sai an jima." Daga haka ya fice daga ɗakin yana tafe cike da taƙama. Papa ya shiru yana kallon Abba jiki a sanyaye. Can kuma girgiza kansa ya ce, "A Ahmad, ba a haka. Yarinya ce ƙarama, akwai rashin hankali a tattare da ita. Kuma bai kamata a ce ka ɗauki wannan mummunan hukuncin ba, besides ma yarinyar ta yi aure yanzu." Da sauri ya kalli Papa sai kuma ya ce, "Ta yi aure? Yaushe ta yi aure? Ban sani ba, Papa. And wa ta aura?" Sawa Papa sai kuma ya ce, "Wa kake tunanin zai share maka hawaye irin haka? Abdulsamad ne ya aure ta, da shi aka ɗaura mata aure." Da wani irin mamaki Abba ke kallon Papa sai kuma ya girgiza kansa ya ce, "Yaya, ban da wasa. Ka faɗa min, da gaske Abdulsamad ya aure ta?" Dafa shi Papa ya ce, "I, da gaske ne. Ka san ba ma irin wannan wasan da kai." Tashi Abba yi ba tare da ya ce masa komai ba, ya zuga silifas ɗin da ke ƙasan gadon sannan ya yi waje da sauri. Duk yanda yake jin kansa babu daɗi. Da idanu Papa ya bi shi sai kuma ya tashi ya biyo bayansa don ganin inda zai je. A falon suka ci karo da shi, ya saurin riƙe kwalar rigarsa ya ɓace ce, "Me yasa? Me yasa, Abdul? Why? I said why?" Ya riƙe maganar yana jijjiga shi. Kallonsa kawai Abdulsamad ke yi ba tare da ya san akan me da yake magana ba. Amma da ke zaune ita da Aunty Ramla suka miƙe tsaye. Ta ƙaraso wajen tana kallon su. Daidai nan Papa fito daga
Da sauri kuma ya ƙaraso gabansa yana ƙoƙarin janye hannunsa ya ce, "Subhanallah Ahmad, menene haka?"
Girgiza kai Abba yayi yana sake matsawa tare da ƙara matsa kwalar rigarsa ya ce, "Ka faɗa min me yasa zaka yi haka? Me yasa zaka aure ta? Akan me? Akan menene?" Sai sannan Abdulsamad ya fuskanci inda ya dosa. Ya ɗan yi murmushi yana janye hannunsa ya ce, "To menene, Abba? Nana ce fa." A tsawace Abba ya ce, "Nana, ita Nanan bana son ganin ka da ita. Bana son kowace amala ta haɗa ka ko ta haɗa ta da gidan. Ta riga da ta bar cikin dangin nan, yanzu ba ta kasance ɗaya daga cikin mu ba. Akan me zaka aure ta, Abdul?
Ka san zafin da na ji? Shiru yana kallon sa, ganin da gaske yake faɗar maganganun, ya riƙe hannunsa a sanye ya ce, Abba, ka yi haƙuri mana. Ba zan yi ba, ya ce a zafafe. Kallonsa suka dinga yi da mamaki. Amma da tuna hawaye ya wanke mata fuska, ta ƙaraso wajen ta riƙe gefen rigarsa cikin kuka ta ce, Me ka ce? Ka cire Nana daga cikin dangin nan? Kenan zaka zare ta daga matsayinta na 'yar? Zuwa Abba yana kallon ta, sai kuma ya janye jikinsa ya ce, I, haka na ce. Daga haka ya koma ɗakin sa rai a ɓace. Silalewa ƙasa Amma ta yi ta fashe da kuka. Anti Ramla ta riƙe ta ba tare ta ce komai ba. Numfasawa kawai Papa sai kuma ya fice daga falon. Shi kuwa Abdulsamad ciki ya shiga gurin Abba. Ƙarfe 11:30 na safe, Mami ta shigo ɗakin. Suna zaune tare, sai dai babu wacce ke magana a cikin su. Mami ta girgiza kanta, sai kuma ta ƙaraso ciki ta zauna kan sofa tana kallon su duka ta ce, Kukan ne har yanzu ba ku gama ba? Kallon ta kawai suka yi ba tare da sun ce komai ba. Ta ɗan yi murmushi sai kuma ta ce, Nana, kin ci abincin? Gyaɗa mata kai Nana ta yi a hankali daga don har ga Allah ba ta son yin magana. Mami ta sake cewa, To ku tashi ku shirya sai ku raka ni. Ina za mu je, Mami? Khadija ta yi tambayar a sanye. Tashi Mami ta yi tana gyara zaman rigarta ta ce, Idan mun je za ku gani. Daga haka ta fice daga ɗakin. Khadija ta bi ta da kallo, sai kuma ta sauke numfashi tana kwanciya kan gadon ta ce, Ni wallahi ban son fita. Kallon ta kawai Nana ta yi ba tare ta ce komai ba. Can kuma ta tashi zaune ta ce, Yawwa Nana, to yanzu Sajinat ɗin ya fitar da hotunan? A sanye Nana ta ce, Ban sani ba Khadija, ina ga ya faɗa wasu Abba. Na san Abba yana can yana jin haushi. Ta ƙare maganar tana fashewa da kuka. Dafa ta Khadija ta yi a sanye ta ce, Ki daina kukan nan mana. Kin ga dai jiya daga haka aka kai ki asibiti. Cikin shashshekar kuka Nana ta ce, To me zan yi? Ni gaba ɗaya bana jin daɗin duniyar. Wallahi da zan iya, da sai na sha guba na mutu. Saurin rufe mata baki Khadija ta yi tana zara idanu. Nana ta janye hannunta daga kan bakinta rai a ɓaci ta ce, Ni rabu da ni. Sake rufe bakin ta yi sannan ta ce, Wallahi da na san abin da zaki ce kenan da biki magana ba. A fusace Nana ta hankaɗe ta sannan ta sauka daga kan gadon ta nufi toilet. Khadija ta tashi zaune tana riƙe da bayanta ta ce, Banza mai son faɗa kawai. Anti Khadija ce zaune kan sofa, sai Siyama a gefenta, daga ɗaya kujerar kuma Safina ce zaune sai Ummar. Kamar daga sama Zara ta shigo falon babu ko sallama, ta ƙarasa wajen Umma ta faɗa jikinta tana fashewa da kuka. Umma ta riƙe ta da mamaki ta ce, Zara'u, lafiya, menene? Ba zan iya ba Umma, ba zan iya jurewa ba wallahi, ba zan iya zama da Nana a matsayin kishiya ba. Umma, na shiga uku. Ta sake fashewa da kuka. Girgiza kai Umma ta yi cikin son kwantar mata da hankali ta ce, Ya isa haka, tashi ki. A sanye ta tashi ta zauna gefenta tana ci gaba da kukan. Umma ta dafa ta tace, Abin da haƙuri bai baka ba to rashin sa ba zai taɓa baka ba Zara'u. Idan baki haƙuri ba to me zaki yi? Cikin kuka Zara ta ce, Umma, ta ya zan jure zama da Nana matsayin kishiya bayan da ina mata kallon 'yar ƙaramar ƙanwata? Ta ya zan fara sharing mijina da ita? Wallahi ba zan iya ba. Murmushi irin na manya Umma ta yi kafin ta ce, Dama haka abin yake Zara. Sau da yawa abin da baka yi tunani ba shine yake kasancewa. Wani abin ƙaddara ce, wani kuma ganganci ne. Zara ta tsaida kukan nata tana kallon Umma. Numfasawa Umma ta yi sannan ta ci gaba da faɗin, Na san duk abin da kuka aikata, sai dai ban yi tunanin haka daga gare ki ba. Kin biye mata, kun yi abin da kuke ganin shine son zuciyarku. Idan kuwa haka ne to dole ki yarda da abin da ya biyo baya. Umma ta ƙara magana tana kallon ta. Sunkuya da kai Zara ta yi dan san bata yi tunanin Umma ta san abin da ya faru ba. Umma ta girgiza kanta, hawaye na biyo kuncinta ta ce, Ban ji daɗi ba, sam bai min daɗi ba ganin yadda kika lalata rayuwar yarinyar. Kin san me yarda take nufi? Ta yarda da ke, ta aminta da ke, tana miki kallon ƴar uwa wadda za ta iya faɗa wa kowace damuwarta. Amma kin yi amfani da wannan yardar kin cutar da ita, kin yi mata abin da zai jawo kowa ya tsane ta, bayan ke da kanki kin san cewa ba da gangan ta yi hakan ba. To me kike tunani Zara? Allah ya barki ki ci bulus? Umma ta girgiza kanta sai kuma ta ce, Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi daman a kullum sharri ɗan aike ne. Duk abin da ka ƙulla zai dawo maka. Ubangiji na kishin bawansa kuma yana ƙaunarsa, don haka yi mata sakayya ya nufi mijinki da aurenta. Fashewa da kuka Zara ta yi tana da na sanin abin da ta aikata. Ita kanta ta san bata kyauta ba. Sannan bata san dalilin da ya sanya ta yi hakan ba. Ta ɗau kanta tana kallon mahaifiyar tata wadda ke hawaye ita ma. Umma ta goge fuskarta da hannunta wanda ke riƙe da tasbaha sannan ta ce, Na yi ƙoƙarin baku tarbiyya tun bayan rasuwar mahaifinku. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin kun zama ‘'ya'ya na gari. Kun zama mutane na gari wanda kowa zai alfahari da su. Sai dai a duk lokacin da ya kasance babbar ‘'yata ba ta kasance mutuniyar kirki ba, dole sai sauran sun zama haka. Dole sai ta ja wasu daga cikin ‘'yan uwanta, kamar yadda Khadija ta ja ku kuke ƙoƙarin faɗawa halaka. Umma ta ƙara maganar wani kukan na ƙwace mata. Safina ce ta riƙe ta tana kuka ita ma ta ce, Don Allah Umma ki haƙuri ki daina kuka kin ji. Riƙe hannunta kawai Umma ta yi don ba ta jin za ta iya daina kuka a halin da take ciki.
Zara ta girgiza kanta tana kuka ita ma ta ce, "Ki haƙuri Umma, wallahi ba za mu sake ba, babu abin da zai sake faruwa insha Allah." Tashi Anti Khadija ta yi ta bar wajen dan san bata ga abin kuka a nan ba. Siyama ta ƙaraso wajen ta zauna a ƙasa tana kallon Umma ta ce, "Umma, ki haƙuri dan Allah." Ganin duk sun ruɗe suna kuka ya sanya ta tsagaita nata kukan. Ta dafa su tana murmushi mai haɗe da hawaye ta ce, "Shikenan, ya shige, Allah ya muku albarka ya shirye ku." Da amin suka amsa suna goge hawayensu.
Bayan sallar magariba ta dawo gidan gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Musamman yanda ta ga Umma na kuka a kansu. Sai ta ji da na sanin abubuwan da ta aikata. Ko da ta shiga gidan bata samu kowa ba kamar yadda ta yi tsammani.
Don haka
Ta shige ɗakinta ta yi wanka ta zauna gefen gado tana tunani. Tana nan zaune har aka yi sallar isha'i. Ta gabatar da sallah sannan ta sauko ƙasa ta shiga kicin. Jollof rice ta yi wadda ta ji kayan haɗi. Ta yi haɗin salad sannan ta fito ta koma sama ta zauna don ko kaɗan ba ta jin yunwa. Ƙarfe 9:30 na dare ya shigo ɗakin. Zaune ya hange ta gefen gado ta sunkuyar da kanta sai kuka take a hankali. Ya ƙaraso ciki yana kallon ta, zama ya gefenta kafin ya ce, "Maimun." A sanye ta ɗago kanta ta kalle shi sai kuma ta maida ƙasa tana shishshekar kuka. Ali ya ɗan yi murmushi kafin ya kama hannunta na dama yana kallon red henna ɗin da aka mazana mata wanda ya matuƙar kyau a hannunta. Ya kai hannun bakinsa ya sumbace shi yana limshe idanu. Yanayin da ya haifar mata da wani irin sanyi. Ta ɗago ta kalle shi a sanye ba tare da ya sake hannun ba, ya janye mayafin da ta yi lulluɓi da shi sannan ya ce, "Tashi mu yi sallah." Babu musu ta miƙe ta nufi toilet. Ta sake ɗauro alwala. Bayan ta fito shi ma ya shiga yayo alwalar sannan ya shimfiɗa musu da A tare za su sallar nafilar. Bayan sun idar suka yi addu'a. Daga bisani ya dafa kanta ya yi mata addu'a sannan ya tashi ya zara babbar rigar jikinsa yana kallon ta ya ce, "Mu je ki ci abinci." Girgiza masa kai ta yi a sanye ta ce, "Na ƙoshi." Ya ɗan yi murmushi sai kuma ya kamo hannunta ya taimaka mata ta miƙe tsaye kafin ya ce, "To mu je ki ci kazar." Ya ƙara maganar yana jan kumatunta. Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba, ya ja hannunta suka fita daga ɗakin. Sosai Maimun ta saki jikinta ta ci kazar. Bayan ta ƙoshi ta tashi ta bar wajen. Ali ya bi ta da idanu yana murmushi sannan ya biyo bayanta. Don rana haka suka raya cike da so da ƙauna. Sam ba za ka ce ba auren soyayya suka yi ba. Ya dinga ririta ta kamar ƙwai, ita kuwa sai sake narke masa take. A ɓangaren Sultan kuwa kasa taɓuka komai yayi, ya dinga kallon Amra da ke baccinta hankali kwance. Gani yake kamar a mafarki, zuciyarsa ta kasa aminta da cewa ya rasa Nana. Idan ya kalli Amra sai ji damuwa ta sake yawa. Ya so a ce Nana ce a wannan ɗaki, a kuma kwance akan wannan gadon, da shi da kansa bai san halin da zai shiga ba. Ya ja idanunsa ya limshe yana jin babu daɗi. Washe gari da sassafe around 7 a.m. aka fara buga ƙofar gidan. Ali ya janye jikinsa da ƙyar ya fita daga ɗakin bayan ya sake rufe Maimun. Yana buɗe ƙofar ya shigo yana kalle-kalle. Ali ya dinga kallonsa da mamaki sai kuma ya ce, "Bodi, lafiya? Ina Maimuna?" Da mamaki Ali ya ce, "Tana ciki." "I want to see her," ya ce yana nufar ɗakin. Bin bayansa Ali ya yi da sauri, tsaye ya same shi gaban gadon ya haɗa hannayensa a ƙirji. Ali ya ƙaraso ciki yana kallon Maimun ya ce, "Maimun." Da ƙyar ta buɗe kumburarrun idanunta, ta ɗan zama duvet ɗin daga kanta tana kallon sa. Idanunta ya sauka akan Abdulsamad. A sanye ta fara ƙoƙarin tashi. Zama Ali ya yi gefenta, ya ɗago ta ya jinginar da ita daga jiki. Abdulsamad ya taɓa baki yana kallon ta ya ce, "Ina Nana take?" "Nana kuma ya za a yi ta san inda Nana take, Bodi?" Ali ya tambaye shi da mamaki. A tsawace Abdulsamad ya ce, "Na ce ina Nana take?" Sunkuya da kanta ta yi, hawaye na biyo kuncinta. Ya gyaɗa kansa sai kuma ya ƙara taku ɗaya zuwa gabansa yana ware idanunsa sosai a kanta ya ce, "Don't ever let me ask you again. Ina Nana take?" Gani yadda ta firgice sa Ali ya dafa ta ɗago yana kallon sa ya ce, "Haba Bodi, she is not feeling well. Ka bar ta mana dan Allah." A fusace shi ma ya ce, "To ina ruwana? Menene nawa da rashin lafiyarta?" Ali shiru yayi yana kallon sa, ganin yadda ya haɗa rai. Ya maida idanunsa kan Maimun cikin sanyin murya ya ce, "Please, idan kin san inda take, talk to me." Fashewa ta yi da kuka tana makalewa jikin Aliyu ta ce, "Wallahi uncle, ban sani ba, ban san inda take ba." Wani irin kallon kin zama mahaukaciya Abdulsamad ya dinga yi mata, can kuma ya gyaɗa kansa ya ce, "Okay." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin rai. Ali ya bi shi da kallo sai kuma ya maida idanunsa kan Maimun. Ya shafa kanta a hankali ya ce, "Sorry, ki daina kukan, ya tafi ai." Gyaɗa kanta kawai ta yi, ya taimaka mata ta kwanta don har sannan zazzaɓi ne rau a jikinta. Abdulsamad na fita apartment ɗinsa ya nufa, ya samu Zara zaune a falo ta zuba uban tagumi kamar ko da yaushe. Kallo ɗaya ya mata sai kuma ya haye sama don ransa a ɓace ke. Ta bi shi da idanu kawai don ta san ko ta kula shi ba amsawa zai yi ba. Tana nan zaune har after 15 minutes sai kuma ta tashi ta bi bayansa. Zaune ta same shi gefen gado ya jingina da fuskar gadon, idanunsa a rufe. Ta yi shiru tana kallon sa kafin ta ja jikinta ta ƙarasa inda yake a sanye. Ta zauna gefen gadon ba tare ta ce komai ba. Sun ɗauki lokaci mai tsayi aka kafin ta ƙara matsawa kusa da shi a hankali ta ɗora kanta akan kafaɗar. Ko motsi bai yi ba, ballantana ta saka ran zai kula ta, don ta tabbata ba bacci yake ba.
A hankali ta zura hannayenta duka biyun a bayansa ta riƙe shi ƙam, sai kuma ta fashe da kuka kamar ƙaramar yarinya. Duk yanda ya so ya yi shiru kasawa yayi, dan sam baya son kukan mace. Ya ware idanunsa akan ta kafin a hankali ya ɗago ta yana kallon ta da birkitattun idanuwansa ya ce, "Menene?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Mun gode.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.